To, Dogon Ɗan Jamilu.
Na'am.
Yanzu gashi mun ga dai ran wato ciyaman na Gurmaɗa ya ɓaci. Mun ji an ce gobe an samu ku damba da shi kansa ciyaman ɗin na Gurmaɗa, za ku buga damban ₦20,000. Yaya wannan damba kake ganin za ka buga shi, ko kuma a ranka kana jin kana ganin ba za ka buga ba?
Ya zan yi? Sana'a na ne fa. Ai dole ma in yi dan ba ai ya kama ni kai mai gida, ai duk wanda ya kama ni dambe, ko dan kallo ko abokin dambe, ai haka take. Ni bare ma irin wa'annan, ai irin su nake so ma.
To baka tunanin ko a tunaninka baka tunanin cewa ko a da yayi damban kai ka zo kana zuwa yi ma kwab ɗaya?
Ai daraja Annabi, ko yayi dambe su nake so. Wannan daraja Annabi sai na shahe ma shi in Allah ya yarda.
To yanzu gobe a shirye kake da a fito a yi wannan dambe?
A shirye nake a fito a yi damben 20,000.
Damban dubu ashirin.
Wani 10,000 zan yi, bare 20,000.
Zo ba na 20,000.
Yi mana.
To shikenan, yanzu dai in Allah ya kai mu gobe za mu zira ido mu ga wannan wasa tsakanin wato kai Dogon Jamilu da wato ciyaman na Gurmaɗa, wanda ya fusata kuma ya zo zai kama ka a wannan dambe na ₦20,000. Yanzu za mu ji bakin ainihin shi ciyaman na Gurmaɗa, ya wani shiri ya zo da shi. To Bibi, mun ga duba da cewa kai ne ciyaman na Gurmaɗa a jihar Kano gabaki ɗaya, kuma sai muka ji yau gashi ta ritsa damba tsakanin kai da shago, damba da kai da Ɗan Jamilu na ɓangaren arewa, har an sa muku ₦20,000, kuma mun ga cewa shi Ɗan Jamilu ya yi ready da wannan damba da zai yi. To kai ya kake ji a ranka wannan damba da aka sa muku na 20,000?
Da musu babu zance ne Allah ya kawo shi. Aka ce an haɗa wasa da ni Dogo Jamil zan yi, na ce musu zan yi. Wani ya ce ba sana'a ta bace, na ce to ya bari in na shiga fili zan gwada zan yi. Ni kuma ina ma gaya ma akan maganin wasan. Ko manzon Allah ba za a yi minti 2 ba zan baka shi.
Shi Ɗan Jamilu. To baka ganin duba da cewa shi sana'arsa ce?
A to ai ni ma sana'a ta ce.
Ok, mun ga kai coach kake yi ba.
Ai ciyan wannan ni dan ya kamata a ce na san me nake a cikin shi.
To yanzu misali, to yanzu dai a shirye kake da ka fito ka buga wannan wasa?
A yanzu ma na gaya musu za a shirya gobe, an ce za Allah kai mu gobe.
To shikenan. A yanzu dai masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ciyaman ne wato na Gurmaɗa, kuma gashi dan ya haɗa su da shi da wato ainihin Ɗan Jamilu wato daga ɓangaren Jamus. Kuma idan Allah ya nuna mana wato gobe ake sa rai, wato gobe Asabar za a yi wannan dambe a wannan gida. To kowa muna gaita kowa da kowa dai su zo kallon wannan wasa a wannan. To a gobe Asabar 27 za a buga wannan wasa idan Allah ya kai mu. Saboda haka tsakanin wato Dan Jamilu da shi na ɓangaren Jamus da kuma ciyaman wato na Gurmada, wanda zai ba mutane mamaki a wannan fili idan an fito, tun da dai duba da cewa an ga ba damban nan yake yi ba, amma fa ya ce a shirye yake kuma za a fito a buga kuma insha Allah. To kai Gamsisi, mun ga da duba cewa kai ma ciyaman ne, a former ciyaman ne na ɓangaren Gurmada, kuma a yanzu mun ga cewa ga ciyaman wanda yake ci a yanzu yana cewa zai buga wannan wasa. Kana ganin cewa ba za ka ba shi shawara ba akan wannan wasa kuwa?
To ai mu ba mu taɓa karaya ba. Sama ta kai ma mun yi kisa an cinye mana ba tana yanzu da dalili. Insha Allah wannan damban in dai za a yi ta za mu ba da shi.
To shikenan, alhamdulillah.
In Allah ya kuma ba mu taɓa da na sani ba, mu ba ma karaya da dambe. Kuma ba mu taɓa karaya ba. In Allah ya yarda gobe, ni na gaya ma musu ba, in Allah ya yarda za ka yi mamaki.
To akwai dai a wato Sanin Kurna, duba da cewa kai coach ne na wato ɓangaren Jamus, kuma ga wannan kuɗi da aka sa ₦20,000 za a buga wannan dambe tsakanin ciyaman wato na Gurmaɗa da kuma ɗan damben ku wato Ɗan Jamilu daga ɓangaren Jamus. Yaya kake ganin wannan wasa da aka sa shi za a buga?
Wannan dambe da za a yi, ni ko shekin bana ji. Ka san shi Bibi fa daman ba fa dambe ba. Coach ɗin ƙwallo ne. Ƙwallo wannan ta kafa. Saboda ya ga damban yana ya Allah ya bai sa a kwanaki sun ɗan yi wata hatsariya da wani ɗan kai.
A to shikenan dai, a yanzu kai a ƙarshe me kake ganin wannan dambe?
A to ai sanadin buge wani ɗan kallon hisa yake ganin damar ɗan kallon.
To yake kallon damar ɗan dambe. To yanzu dai za mu zo fili mu ga cewa wanda hannunsa zai ƙwace shi a cikin wannan fili.
Dan haka ni wannan dambe ya ce minti 2 go. To ni na yarda tunda na yi dambe, na san sharaɗin dambe. Na yarda Na ƙara minti 6 zan buge Bibi, za a buge.
Za a buge Bibi. To shikenan, mun gode gon Allah da zamu zira ido mu gani. Duba da cewa kai ne babban amini na ainihin shi Bibi, kana ganin cewa ba za ku ba shi shawara a wannan dambe ba?
Eh, to ai ni ka san harka tsakanin da shi, harkar bal muka mun yi harkar bal, mun yi harkar farauta da shi. Na bai shawara akan wannan abubuwa. Na ce wannan abu ba farauta bace ba kuma bal bace. To ya ce ƙarya ne.
Sai yayi. To shikenan. To a ƙarshe me zaka ce?
A ƙarshe abin da zai sa zan yi kuwa da 'yan Tudun Wada Brigade, 'yan Nasara da su zo kallon wannan dambe.
To shikenan, Baleriya, mun gode, mun gode Allah.